أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Ina mana fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau cikin yardar Allah zan yi bayani akan fa'idoji guda biyar wanda zaitun ke yi a jikin ɗan adam. Wato ainihin wasu cututtuka guda biyar zan yi bayanin yadda za a magance su ta hanyar amfani da zaitun. Wanda zaitun mun sani itaciya ce mai albarka, wanda tun daga kan man da ganyen da 'ya'yan ake sarrafa su domin magance cututtukan da suka addabi al'umma. To a yau insha Allahu ga wasu manyan cututtuka guda biyar da za a yi amfani da zaitun domin magance su. Matsala ta farko da za a iya magancewa da zaitun ita ce matsalar diabetes, ma'ana ciwon shuga. Duk wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya jarraba da wannan matsala ta shuga, zai nemo ganyen zaitun. Za ka nemo ganyen zaitun, ana sai da garin, amma kar ka nemi garin, ka nemi ainihin ganyen. Za a samo shi, sai a niƙa shi ko a dake shi ya yi laushi sosai, a sa rariya a tankaɗe. Za a riƙa ɗibansa cikin cokalin shan shayi, za a zuba a tafasasshen ruwa ƙaramin kofi. Za a bar shi har tsawon minti 15, sannan za a shanye. Kuma har tsakin, har tuttuƙar, har diddigar ake shanyewa. Za a yi haka tsawon sati 2. Insha Allahu duk yadda level ɗin shuganka ya hau, in ka yi amfani da ganyen zaitun tsawon sati 2, zai dawo daidai da yardar Allah. Wannan hanya mujarrabun ce, duk wanda yake da shuga, insha Allahu in dai ya yi amfani da ita tsawon sati 2, zai samu waraka da yardar Allah. Sannan hanya ta biyu shi ne magance matsalar kidney stones, ma'ana tsakuwar ƙoda. Duk wanda Allah ya jarabta da wannan matsala ta tsakuwar ƙoda, zai nemo zuma kwata lita, ma'ana 1/4 na lita, na litar zuma, ko kuma na lita dai kawai. Sannan za a nemi lemon tsami guda ɗaya, sannan za a nemi man zaitun 30 ml. Yanda za a haɗa shi ne, za a matse ruwan lemon tsamin nan a cikin zumar, sannan a juye wannan zaitun ɗin a ciki, sai a juya sosai. Mai wannan larura zai riƙa shan babban cokali da safe, sannan zai sha babban cokali da yamma. Za a yi haka tsawon wata ɗaya. Insha Allahu idan aka yi amfani da wannan fa'ida ɓangaren tsakuwar ƙoda tsawon wata ɗaya, wannan tsakuwar za ta ragargaje kuma za ta yi flushing out da yardar Allah. Sannan ana yin wannan fa'ida ne tsawon wata ɗaya. Insha Allahu in dai aka yi ta, ko ya girman tsakuwar ta kai a cikin ƙoda, za ta ragargaje kuma za ta fita da yardar Allah. Sannan ga waɗanda suke fama da kidney infection, wanda ba tsakuwar ba ce ba, ciwo ne na ƙoda, za su samu man zaitun, za a riƙa shan cokali ɗaya da safe, cokali ɗaya da yamma tsawon sati 2. Insha Allahu duk wanda yake fama da matsala ta kidney infection, in ya nemi zaitun yana sha sau biyu a rana tsawon sati 2, zai samu waraka da yardar Allah. Sannan hanya ta uku shi ne magance matsalar asthma. Duk wanda Allah ya jarabta da matsalar asthma, zai nemo ganyen zaitun ya niƙa shi ko ya daka shi ya laushi, zai riƙa zuba cokali ɗaya a cikin tafasasshen ruwa, yana barinsa minti 15, sannan ya shanye har tuttuƙar, har diddigar da take ƙasan. Zai sha tsawon sati 2. Sannan za a nemo ganyen zaitun ɗin ya riƙa ƙonawa, hayaƙin yana shaƙarsa. Shi ma za a yi tsawon sati 2. Insha Allahu matsalar asthma in aka yi wannan, ana samo garin zaitun ana sawa a ruwan zafi ko tafasasshen ruwa ana sha, sannan ana turara ganyen ana shaƙar hayaƙin, za a samu waraka daga matsalar cutar asthma insha Allahu ta'ala. Sannan hanya ta huɗu shi ne magance cutar saifa.
Duk wanda yake fama da matsalar cutar saifa zai nemo zuma lita 1 mai kyau farar saƙa. Sannan za a nemi habbatus sauda garin rabin gwangwani. Sannan za a nemo man zaitun 30 mil. Za a haɗe garin habbatus sauda da man zaitun ɗin nan a cikin zuman nan lita 1 a cakuɗa sosai. Mai wannan larura zai riƙa shan cokali 1 da safe, cokali 1 da rana, cokali 1 da daddare tsawon wata ɗaya. Insha Allahu ta'ala za a samu waraka, za a samu biyan buƙata amma da izinin Allah. Hanya ta biyar da ake amfani da zaitun shi ne magance matsalar kansa. Matsalar kansa kowace irin kansa ce. Za a nemi man zaitun, za a riƙa shan cokali 1 da safe, cokali 1 da yamma. Sannan idan gurin ya zama ciwo ko kuma gurin yana ruwa, ya zama gyambo kenan, za a samo garin zaitun, za a kwaɓa shi da man zaitun, sannan a riƙa sawa a wajen. Za a riƙa sawa a wajen har sai gurin ya warke. Sannan shi kuma zaitun ɗin za a riƙa shansa kullum cokali 1 da safe, cokali 1 da daddare har tsawon sati 2. Insha Allahu za a samu waraka kuma za a samu biyan buƙata. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin manyan cututtuka da zaitun yake magancewa. Sannan ga ƙarin wasu hanyoyi guda biyu da za a bi domin amfani da zaitun wajen magance matsala ta farko shi ne matsalar ciwon kunne. Duk wanda yake fama da matsalar ciwon kunne zai nemi man zaitun, zai riƙa ɗigawa a kunnen nasa. Idan duka kunnen ne zai riƙa ɗigawa a kowanne, sannan ya samu auduga ya toshe. Idan kuma kunnen ya yi ruwa zai samo auduga ta goge kunne zai riƙa dangwala yana gogewa sai ya tsaftace kunnen. Sannan a ɗiga kamar ɗigo biyu a sa auduga a toshe, amma za a yi haka da daddare ne in za a kwanta, zuwa safiya sai a cire. Za a yi wannan na tsawon kwana 3. Insha Allahu kowane irin nau'in ciwon kunne ne za a samu waraka da izinin Allah. Sannan hanya ta ƙarshe da za mu yi muku bayani shi ne magance matsalar majinar ƙirji. Duk wanda yake fama da matsalar majinar ƙirji zai samo man zaitun, sannan zai samo garin habbatus sauda, sai ya haɗa ya kwaɓa, amma kar ya yi kauri kuma kar ya yi ruwa, tsaka-tsakiya za a yi. Mai wannan matsala zai riƙa ɗiban kamar rabin cokali yana taunawa yana haɗiyewa. Za a haɗa man zaitun ne da garin habbatus sauda, sai a riƙa ɗiban kaɗan kamar rabin cokali yana ci sau biyu a rana, safe da yamma, tsawon sati 2. Shi ma insha Allahu in ya yi amfani da wannan fa'ida tsawon sati 2 zai samu biyan buƙata da izinin Allah. A taƙaice waɗannan su ne wasu fa'idoji da zaitun yake yi a jikin ɗan adam, kuma wannan ba wai su ne iyakacin fa'idojin da zaitun yake ba, yana da fa'idoji da yawa da kuma amfani da yawa wanda yake yi a jikin ɗan adam. Waɗannan kaɗan ne daga ciki muka tsakuro muka kawo muku. Kuma insha Allahu dukkan wanda ya san yana da wata matsala da muka faɗa kuma muka yi bayanin yadda za a yi amfani da zaitun ɗin kuma ya nema ya yi ya haɗa, zai samu waraka daga dukkan wata cuta da muka ambata zaitun ɗin yana yi, domin duk hanyoyin da muka kawo muku hanyoyi ne waɗanda aka jarraba kuma aka tabbatar da ingancinsu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba wa marasa lafiyanmu lafiya, mu kuma da muke da lafiya Allah ya ƙare mu da lafiya, ya kuma sa mu yi amfani da lafiyar wajen bauta masa. Sannan ‘yan uwa kar ku manta, idan wannan bidiyon ya amfanar da ku, ku yi mana like, ku yi subscribe na wannan tasha tamu, ku danna ƙararrawa. Sannan a yi share zuwa ‘yan uwa da abokan arziki. Da duk wanda yake da neman ƙarin bayani ko shawara ko ba mu shawara zai iya tuntuɓar mu ta nambar waya ko kuma ta akwatin aje saƙonni. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.